One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Zakaran gasar karatun Alƙur'ani ya kuɓuta daga hannun 'yan bindiga a Katsina. Iyalan Alaramma Abdulsalam Rabi'u Faskari, matashin da ya lashe gasar karatun Alƙur'ani a Najeriya, sun tabbatar da kuɓutarsa daga hannun masu garkuwa da shi. Abdulsalam da mahaifinsa Malam Rabi'u Zakariya Faskari sun faɗa tarkon 'yan bindiga a jihar Katsina makonni da kaɗan baya da gwamnan Katsina ya karrama shi. Da yake zantawa da BBC, Malam Rabi'u ya bayyana cewa ba su biya kuɗin fansa ba kafin kuɓutarsu. Ya ce wani fitaccen ɗan fashi mai suna Yellow ne ya ƙwace su daga hannun 'yan bindigar Katsina tare da kai su wani wuri a jihar Zamfara. Bayan wata tattaunawa kan kuɗin fansa, Yellow ya ƙi amincewa da kowane yunƙuri. "Mun ci gaba da yin addu'a, mutane ma sun ta taya mu da addu'a. Sai kawai a ranar Juma'a suka ce mu tafi. Wanda ke aiki da shi suka raka mu ta dajin mun haye suka ajiye mu a wani ƙauye. Daga nan muka ɗauki tafiyar sa'o'i 4," inji Malam Rabi'u. Rahotanni sun nuna cewa mutuwar Yellow ce ta jawo aka sako su. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Za mu iya sanin juna?
Audio Jungle.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.